Zunzurutun ziyartansu da bautansu da kiransu da ake yi da sujada da ake musu har suka zamanto musu Allah. To da haka ba wani abu kowaye tsakaninka da shi daga inda kake kai mishi addu'a. Kar ka yadda ka je kabarin wani ka ce ka roƙe shi, wallahi in kai ka zama arne. Duk wanda ya buɗe wannan ƙofan kuma shi ma ya sani ya zama kafiri. Duk darajan wani bai kai manzon Allah ba, kuma wallahi duk darajan kowaye bai kai aje wai jikin kabarinsa a roƙe shi ba. Ina fata mun fahimta. Wannan ko dalilin da yasa Allah ya turo annabi Adam, duk duniya kowa ya san wannan. Bautan kabari aka yi. Mutane guda biyar manya-manyan malamai cikin wanda suka gabata, malamai guda biyar suka mutu, aka busune su. Kowa sai da aka je jikin majalisinsa aka je aka yi mutum mutumin shi. Daga nan kuma sai da suka zamanto Allah. Sunan sun nema aka sa mata sunan Allah, sunan sun nema, sunan Allah nema sunan su. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan ɗaya, wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ba mutum ba su ne guda biyar ba, duk sunayen su ne, alloli ne, amma asalin su mutane ne. Dunzurutun ziyartansu da bautansu da kiransu da ake yi da sujada da ake musu har suka zamanto musu Allah. To da haka ba wani abu kowaye tsakaninka da shi daga inda kake kai mishi addu'a. Kar ka yadda ka je kabarin wani ka ce ka roƙe shi, wallahi in kai ka zama arne. Duk wanda ya buɗe wannan ƙofan kuma shi ma ya sani ya zama kafiri. Kowaye ya roƙi Allah. Yasa Umar dan Khattab akwai shajaratu Ridwan. Kun san shajaratu Ridwan ita ce bishiyan nan da Allah ya saukar da laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ko Allah ya yarda da mu'mini lokacin da suka muka mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya. To zamanin Umar yasa aka sare ta, saboda daga baya mutane da suka zo zamanin Umar sai suka zo kawai suka kama yin wani tsiya a zamanin Umar. Abinda mutanen suka zo suka kama yi kawai, sai suka je suka dinga yankan bishiyan suna ci, sai suka je suna ta ɗiban albarka a jikin bishiyan. Kaga za ta zama musu mene? Fitina. Za ta zama musu mene? Allah. Me Umar yayi? Yace aje a sare ta, saboda duk abin da zai zama sharri a sare shi. Yanzu kana jin inda bishiyan ta kaiwar haka, tab, ai wallahi wani ya je yanko ganyen ta yazo ya kawo ta gida, ya zo dinga zuba a ruwa ana kurɓa ana sha. Amma Umar da ya sare ta ba an gama ba. Hajarul Aswad, Umar dan Khattab da ya je jikinsa sai ya runguma ya sumbanta, sai da ya ga jama'a an yi gungoriyo an taru, sai ya ce to ku tsaya. Sai wani kalma da ƙarfi ya ce wallahi na tabbata kai dutse ne, baka amfanarwa kuma baka cutarwa. Ma'ana yana gwada musu shi ba Allah ba ne, bai da wani abu. Yace wallahi ba dan na ga manzon Allah yana sumbantan ka ya zama sunna ba, wallahi ba dan sumbance ka ba. Har yanzu akwai wanda in sun je Makka, wani in ya je lakuci Hajar al-Aswad sai ya ce ka lakuta, eh ba na hannunka mulka. Wani kuma ya ce kawo hannunka, sai wani ya je ɗauko hankacin ma ya goga ya goga ya dawo da shi kasan, sai ya rantse maka da Allah, wallahi wani ne ya lakuci Hajar al-Aswad, ni ma na lakuta da wannan hankacin din. Sai a yi ta jefawa ruwa ana zubawa mutane suna kurɓa suna sha. Haka wani na gan shi a jikin ɗakin Ka'aba, an yi ruwan sama, wannan ƙyallen da aka saka suturan jikin ɗakin Ka'aba ɗin nan, wallahi ruwa wani kakkauran ƙyalle ne, wallahi ya riƙe ruwa yana ta ɗiga yana ta ɗiga, ya je ɗauko kofi ya je saka yana ta tara, sai ya sha ko ya sake tara ya sha. Wani ya ce kai na ƙoshi fa ciki na ya cika sosai, dan tara in zuba ne in tafi da shi. Na ce uban waye sa ka ka haɗiya, waye sa ka ka sha? Na ce a wannan ƙura ne, kana ganin wani baƙin ruwa, aka ce maka annabi ne ya rata ƙyallen ko ya ƙera ta. Allah ya sauƙaƙa. Kai dai mutane suna da jahilci, ba yanda za ka yi musu. Allah ya sauƙaƙa. Da haka wal mithaqul ladhi akhadahu Allah, alƙawarin da Allah ta'ala ya ɗauka min Adam daga annabi Adam wa zurriyatihi da zurriyarsa, haqqun gaskiya ne. Alƙawarin shine da mu bautawa Allah shi kaɗansa. Alƙawarin kenan, za mu bauta ma wane? Karfa kumanta alƙawarin da muka yi da Allah shine da mu bauta masa. Alƙawarin da Allah ya yi da ubanmu Annabi Adam shine za a bauta wa Allah shi kaɗai. Kar a manta da wannan. An fahimci wannan? Shi kaɗan shi ne alƙawarin kenan. In ka je ka bauta ma wani ba Allah ba, wallahi tallahi ka saba alƙawari da Allah, kuma Allah zai babbaka ka. Da haka ne Allah ya babbaka su Walid bin Mughira da sauransu, duka Allah ne babbaka su saboda sun saba wa Allah, sun yi bautan gunki, sun yi bautan wanda ba shi ba. Su Abu Jahab, su Abu Lahab, duka sanadiyar haka ne. Da haka kar mu bauta ma kowa sai Allah. Yawwa, mu tsaya a nan. An fahimta? Da wani ya kiraye ka ya ce zo mu je ina, in ka ga alaman bauta ne ka ce kafirci ne, ba zan yi ba. An fahimta? Yawwa, Allah ya tsare mu. Mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi shine tauhidi. Mafi girman abin da Allah ya hani a kansa shine mene? Shirka. In ka ji Allah ya yi umarni, suna nan da yawa. Ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. In ka ji Allah ya yi hani, suna nan da yawa. Ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. To wallahi duk hanin da Allah ya yi, babu babban hani wanda take shugabansu gaba ɗaya na hani ɗin shine shirka. Allah ya hani akan shirka. Mafi girman abin da Allah ya hani, kowane irin hani, shugabanta, ƙwaloluwanta, abin da Allah ya umarni shine mene? Tauhidi. Tauhidi kuma Allah nan ɗaya ne, shi kaɗai ne, bai buƙatan taimako. Arna ma sun zama arna ne saboda sun ce Annabi Isa yana taya Allah, Maryam ma tana taya Allah. Suka ce Allah uku ne, Allah ɗa, ai Allah uba, Allah uwa, Allah ɗa. Suka zama arna. Mu kuma gaba ɗaya muka ce Allah ɗaya ne. Damuwar mu Allah, a gida Allah, a masallaci Allah, a koyaushe Allah. An fahimta? Ba abotan kowa sai wane? Allah. Ba a kiran kowa sai wane? Sai Allah. Yanzu wannan magana menene laifinta? Menene laifinta? Allah ya halicce ka ba hannun wanda kake bauta masa. Shi kaɗai ya halicce ka, shi yake baka tuwo, shi yake baka ruwa, shi yake baka kariya, shi yake baka iska, shi yake maka komai. Duk ka manta da wannan sai ka ɗibi wani sujada ka kai ma wani. Yanzu kai da ka ji daɗi matarka, sadakinka kai kaɗai, kayan da kai mata kai kaɗai, gidan da ka saka ta kai kaɗai, kaya kake biya, kuɗin wuta, komai ba ta lafiya kai ne. Haka kawai wani ya zo mata kiss, ko wani ya zo mata waya, ko kuma yanzu ka zo kana magana da ita sai ta ce ɗan tsaya kaɗan, my sweetie, my darling, wallahi tsohon saurayina ne. Da Allah ya da'ayi za ta kwana gidan akwai rigima. Balle kai kan ma an ka kwaɗe ta ka zuba ta da ƙasa inda nake kallon ka. To ba a yanzu in kai kayi kishi, to wallahi Allah yana kishi fiye da inda kake kishin nan akan bawansa. Allah ya fi ka kishi. Ni ina jin haushin mutumin da Allah ya masa komai sai ya je wajen wanda bai masa komai ba kuma yana nema a wajen shi. Muje ina da mu tashi. Wa qad alima Allah ta'ala fima wa qad alima Allah fima wa qad alima Allah ta'ala fima lam yazal inda ko inda man yadkhilu aljanna. Na'am, yawwa. To wa qad alima Allah ta'ala fima lam yazal adada min ako adada man yadkhulul janna wa adada man yadkhulun nara jumlatan wahidatan fala yazalu ko fala yuzadu fi dhalika al'adad wala yunqasu minhu wala yuzdadu ne ko haka na karanta. Fala yuzdadu fi dhalika al'adad wala yunqasu minhu wa kadhalika af'aluhum fima alima minhum, an gane, aw yaf'alun. Haka ne ko? Ban ji ba. Ya ya ce? To bari mu dawo mu fara mana fassarawa wajen da naku ya saba sai ku faɗa mu ji. To mu je dai. Wa qad alima Allah ta'ala, haqiqa Allah ta'ala ya sani, fima lam yazal Fima lam yazal, cikin abin da bai gushe ba, shi mafi ne ma lam yazal, cikin abin da bai gushe ba, adada man yudkhilul janna, Allah ya san adadin wanda za su shiga aljanna. Allah yana da wannan ilimin wanda adadin wanda shiga aljanna Allah yana ya sani. Wa adada man yadkhulul nara, da adadin waɗanda za su shiga wuta Allah ya sani. Jumlatan wahidan, a tare ga baki ɗaya kakaf Allah ya sani a jumlace. Fala yuzadu fi dhalikal adad, ba za a ƙara ba a cikin wannan adadin iyayen da Allah ya keɓance ya san wanda za su shiga. Wala yunqasu minhu, kuma ba za a taɓa ragewa ba, Allah ya san su. Wa kadhalika af'alahum, hakan nan kuma ayyukan bayi Allah ya sani. Fi ma alima minhum, cikin abin da Allah ya sani daga wajensu. An gane? Aw yaf'alun, ko kuma abin da suke aikatawa, duk Allah ya sani. Akwai bambanci? Eh, nawa ya ce to an yaf'alu ne, an yaf'aluhu ko? To an yaf'aluhu. To sai ya ce wa kadhalika af'alahum fima alima minhum, hakan nan kuma ayyukansu ko fima alima minhum, cikin abin da ya sani daga wajensu, an yaf'aluhu, cewa za su aikata. Haka ne? To mu je. To nan kun ga malam ya ce wa qad alima Allahu ta'ala fima lam yazal, cikin abin da bai gushe ba Allah ta'ala ya sani iliminsa na gaibi. Allah yana da ilimin adada man yadkhulul janna, adadin wanda za su shiga aljanna Allah ya sani ko? To Allah ya sa muna cikin su, Allah ya sa muna cikin su. Wa adada man yadkhulun nar, Allah ya san adadin wanda za su shiga wuta. Kai saka cire mutum? Ai akwai wanda in kan gan shi kai ka san alaman sa dan aljanna ne, fatan da zaka yi masa kenan. Akwai wanda in ka gan shi kai ka san wannan alama dan wuta ne, iya fatan da alaman da ya bayyana kenan, alaman shi dan wuta ne. Gwargwadon aikinka, gwargwadon abin da zaka yi. Shi yasa wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzon Allah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai me yasa tunda Allah ya san adadin yan aljanna, ya san adadin yan wuta, to me yasa za mu yi aiki? Me yasa za mu yi aiki? Da haka in kai dan wuta ne to ai shikenan, in kai dan aljanna ne shikenan. Sai manzo Allah ya ce to amsa a nan shine, kun gane ma'anan? Tunda Allah ya san ƴan wuta ya kuma san ƴan yura dai, ba kuma da a ƙara ba da a rage ba. Sai ce fa fi ma'amal, me yasa za a aiki to? Dan me yasa dan yi sallah in ni dan wuta ne? Dan me yasa dan yi wani mai abin nan me da shikenan ba wani aiki. Sai manzo Allah ya ce a'a, amsa shine dan wuta na aikin shi na ƴan wuta, dan aljanna na aikin sa na ƴan aljanna, gwargwadon yadda ka zaɓa wa kanka. An fahimta? Fa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowanne an halicce shi an sauƙaƙe mishi ga abin da aka halicce shi dan ita. Yanzu mu ba mu muka zaɓa wa kanmu mu zo nan ba, ba Allah ne shiryar da mu ba? Yawwa, to kaga kai ka zaɓa wa kanka nan, wani kuma can ya zaɓa wa kansa, to ya je ya ƙare a can. Na fata kuna fahimta, gwargwadon abin da ka aikata. Amma ilimin gaibin Allah, to shi kuma ya san wa yake yin mai kyau, ya san wa yake yin mara kyau. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ba mu sa'a. Wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Yawwa, ga maganan ta fito. Kowannen mu muyassarun yana aika, muyassarun an hore masa lima khuliqa la, ga abin da aka halice shi dan ita. In dan wuta ne, za ga aikin yan wutan ne aka tace masa sauƙi. In dan aljanna ne, za ga aikin yan aljannan take masa sauƙi. An fahimta? Wal a'malu bil khawatim. Amma manzo Allah ya ce dukkan wasu ayyuka suna tare da cikawa ne. Yawwa, ku lura da wannan. Wal a'malu bil khawatim, dukkan ayyuka suna tare da cikatawansu. Tun shekara nawa kana sallah?
Tun shekara nawa kana azumi, tun shekara nawa kana zakka, tun shekara nawa kana aikin alkhairi, to amma da me ka cika? Wannan hadisin nan na manzo Allah ku tuna ta, wanda manzo Allah yake cewa mutum akan rubuta komai nashi na cikin mahaifiyarsa. Sai kaga mutum yana aikin yan aljanna, yana aikin yan aljanna, sai dab zai mutu, sai a juyar da al'amarinsa, sai aikata aiki na yan wuta yanzu nan take. Gashi tsakanin shi da aljanna bai wuce zira'i ɗaya ba, sai kuma ya canja sai ya mutu ya shiga wuta. Duk aikin da yake shekara kaza yanzu ya mutu ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Akwai kuma wanda zai jima yana aikin banza, duk sabon Allah yana yi, amma sai ya kasance tsakanin shi da wuta, ya fa cancanci wutan, tsakanin shi da wuta bai wuce haka ba, taki ɗaya zira'i ɗaya. Sai al'amari ya juya masa, sai aiki na 'yan aljanna ya tuba, sai ya mutu sai ya shiga aljanna. Ana haka ko? Ana samu. Suna da yawa, suna da yawa. Akwai wanda an tafi da su yaƙi tun tuntunin suke aikin alkhairi, a wajen yaƙi kawai sai suka kashe kansu. Ai akwai wani sahabi manzo Allah Kirkiratu, sahabbai suka suna ta taɗi a kansa, ai kai dan Kirkiratu dan aljanna ne, dan aljanna ne. Manzo Allah ya ce kai, ni kan na gan shi na jan cikin shi a wuta. Daga baya aka je aka zunga bincikan kayayyakinsa, sai aka je aka samu Kirkiratu kan ma lokacin yaƙin ma yayi satan wani katon zinari ta kai kan saniya. Suka ce kai, sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani da suka dinga ambatansa da kaza da kaza, manzo Allah ya ce kai, ku bi a hankali. Annabi ya musu ishara cewa dan wuta ne. Sai da aka je wajen yaƙi kawai, da ya ga an yi yaƙi an sare shi a nan, an sare shi a nan, yayi kace kace kawai, sai ce me dan tsaya wannan na ta rayuwa, sai ya saka mashinsa sai burmu akan ta ta bula shi ta baya ya kashe kansa. Suka ce kai, manzo Allah ya gaskiya, da kansa ya kashe kansa. Ina fata mun fahimta. Ba wanda ya san dan wuta sai Allah, sai kuma wanda Allah ya sanar da su cikin annabawan sa. Ina fata mun fahimta. Da haka kowa yana aiki irin na ƴan wuta in shi ɗan wuta ne, kowa yana aiki na ƴan aljanna in shi ɗan aljanna ne. An fahimta? Yawwa. Allah ya ba mu sa'a. Ba wai a kai ɗan wuta shikenan a kai ka tsaya, a'a. Shi wannan gaibi ne na Allah, kuma Allah ya halice mu sai ya bar mu, zaɓa wa kanka. Ya ce ka bauta min, kar ka bauta wa kowa. Ka yi kaza to ka yi, ka bar kaza na 'yan wuta ne, ka yi kaza na 'yan aljanna ne. To
Kuma addu'a tana kau da kaddara.
addu'a tana kawo da kaddara.
Idan tana addu'a shi ma Allah zai iya canza.
Eh, ƙwarai. Allah yana kana yin addu'a kuma addu'a tana canja kaddara. Wai ma mutane abin da ya kamata su gane shine, kai ne fa da kanka kai ka zaba wa kanka. To kuma manzo Allah ya ce kowa dan wuta na aikin 'yan wuta, 'yan aljanna na aikin 'yan aljanna. Dan wuta kai ka zaba wa kanka, dan aljanna kai ka zaba wa kanka. Kuma manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa mene man aba. Duk al'umma na za su shiga aljanna sai wanda yake. Sahabbai suka ce wa zai kiya manzon Allah? Manzo Allah ya ce wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya saba mun shi yaki. Yanzu ka kama hanya ka je gidan karuwai kuma ka shiga wuta, ba kai ka ki shiga aljanna ba? Ka je gidan giya, ka je ka yi sata, ka je ka yi ta'addanci, ka je ka yi ɓarnanka, duk wannan kai ka kai kanka wuta, ba wanda ya kai ka. Ka tafi masallaci, ka yi karatu, ka yi sallah, ka yi azumi, zakka, azumi, sadaka, sadar da zumunci, sallan jana'iza, duk ka halatta aikin alkhairin nan duk gabaki ɗaya, duk ba aikin aljanna ba ne wannan? Wani ne ya tilasta maka kai ka je, da haka abin da ka zaɓa wa kanka kenan. Abinda ka zaɓa wa kanka kenan. Kuma kowannen mu Allah ya halitta masa gida biyu a lahira. Wallahi ba wanda Allah ya halicce shi face yana da gida a wuta, yana da gida aljanna. Yasa ba wanda isa ya mutu ya ce wai ya je wuta ta cika, ko ya ce ya je aljanna ta cika. A'a, kowa na da gidan shi. Yasa manzo Allah ya ce ran kiyama za a zo da mutum, me ka zaɓa wa kanka aljanna? Sai ya ce to yanzu hangi can. Sai ka hanga, sai ya ce me ka gani? Sai ya kau da kai ya ji tsoro. Sai ya ce Gidanka kenan a aljanna, a wuta, amma sai ka zaɓa wa kanka nan aljanna. Da haka tafi. Sai ka razana tukunna sai aka yi ka aljanna. Kun gane? Wanda ya shiga kuma wuta, kafin ya je sai ya ce juya nan, sai ya kalli waje mai daɗi, sai ya ce amma ka ƙi ta, gidanka ce, amma nan kake so. An fahimta? To an ba nan kake so ba, me kai ka gidan giya? Me kai ka gidan karuwai? Me kai ka zagin uwarka da ubanka? Me kai ka yin wulakanci? Me kai ka sata? Me kai ka annamimanci? Me kai ka munafunci? Me kai ka shaye-shaye? Me kai ka shan giya? Me kai ka duk wa'annan mugayen ayyukan? Me kai ka shirka? Me kai ka bautan gumaka? Ya kai ka irin wa'annan ayyuka? Kai ka kai kanka gidan boka, kai ka kai kanka. Nan ɗin ma yanzu gashi ka mutu, kai ka zaɓa. Sai a ce to wancan ta subce maka, shiga nan. Allah ka tsare mu. Da haka kowa shi ya zaɓa wa kansa, kowace mata ita ta zaɓa wa kanta. An fahimta? Duk wanda ya mummuna aiki shi ya zaɓa wa kansa. Allah ya halice mu ya bar mu mu zaɓa wa kanmu. Ya saka hanya guda biyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shiryar da mutum hanya guda, in ya so ya kafirce, in ya so kuma ya mene? Ya gode wa Allah. Shikenan. Kuma Allah ya ce wa hadainahun najidaini. Mun shiryar da mutum hanya guda biyu, ga mai kyau ga mummuna. Duk annabi yayi bayani, duk annabi yayi bayani. Idan kai jahili ne kawai, bai kai karatu ka san Allah ba, ka san manzon Allah ba. Yawa in kai jahili ne to wannan kuma jahilci ba uzuri ba ne. In uzuri ne ka faɗa mu ji. Jahilci ai ba uzuri ba ne. Ka je ka make kan jiƙaƙƙen gwanjo a gida a ɗakin matarka, ba abin da ya dame ka, baka da alaka da ilimi, kuma haka kawai ka je ka ce ya Allah ai ni jahili ne yasa dan ya Allah ka yafe mun. Ƙarya kake yi. A ƙarya kake yi mana. To manzo Allah ya ce ni'matani magbunun fihi ma kathirun minan nas. Ai ni'imomi guda biyu an riga an sake su arha wa mutane, as-sihhatu wal faraga, lafiya da samun dama. An baka lafiya, an baka dama, me zaka aiki da shi? Sai ka nemi ilimi. Baka iya sallah ba, sai ran da ka mutu a ce duk sallar da kai dunguran kule ya kai. Ya Allah to ai ban je wajen malami ba ne, ba a turo manzanni ba, in ba manzanni babu malamai ne. Kana zaune a jibge, baka iya sallah ba, baka san kabli ba, baka san ba'adi ba, baka san me yasa ake kabli ba, baka san me yasa ake ba'adi ba, duk kana zaune. To kenan dirkaniya kake yi, kuma da dirkaniya ne wai ka shirya kana zo da ka je ka haɗu Allah. Ka zo jahili, ka mutu jahili. Ka zo baka san Allah ba, ka mutu baka san Allah ba. Ka haɗu da Allah kuma kai ka tsaya wai kai dan aljanna ne a gidan uwarwa. A ina? A'a, aljanna ba gidanku ba ne, na masu aiki ne, na mai rabo. To ai mai rabo shine wanda yake aiki, shine wanda yake bautan Allah.
Za ka suka ce wanda aljawa in kai mutum gyara ne ce aljanna ne mai
Aljanna na mai rabo.
Wallahi ka gyara.
Wasu suna kwatanta duniya da lahira ne. Ai duniya daban, lahira daban.
A ce kowa abin da
To ai yasa wasu sun zo mutuwa suke mutuwa da haushin kare ko da ihu. Ai sun ga musiba ne ai. Wallahi da a ce mutum ɗaya da ya je lahira dai dawo duniya yanzu kowa ya musulunta. Mutum ɗaya da a ce je, ai akwai wanda ya taɓa yin mafarkin tashin kiyama a tarihi, ai akwai wanda ya yi, amma ya zama darasi ma al'umman lokacin.
tashi ya ga kansa ya fari sauran.
Na gode maka. Ya tashi ya ga kansa fari sol fulfura, yana kwance sai ya kwanta ya mafarkin an yi tashin kiyama. Kawai wannan firgicin tashin kiyaman kawai da ya gani, ya tashi a ruɗe, a firgice, a musiba da bai taɓa ganin irinta ba.
Ba fari ko ɗaya.
Ya kwanta kansa baƙi ƙirin, amma yana farkawa kansa ta zama furfura. Sai aka ce ya aka yi ɗazu-ɗazun nan kanka baƙi yanzu kuma kanka fari? Ya ce wallahi mafarkin kiyama na yi. Shi bai san ma kansa ta yi fari ba. Dama Allah ya faɗa fa kaifa tattaquna in kafartum yawman. Yawa ta kakada ku ce idan Allah ya ta wannan ranar da yake saka mutane yara ma suna yin furfura. Musiban kiyama kenan, musibar kiyama ne. To wani yana ɗaukan amin, wani yana ɗaukan kiyama waje ne mai sauƙi, kama kuma yana kwatanta ta da duniya ne.
Ai malam da dama malam mutane.
Da dama haka ne.
Wani zai ce kai barin sha giya na, barin yi zina na, barin yi kaza, wallahu ghafur rahim ne. Oh, ka raina Allah ko? Baka sa abin da kake Allah na fushi da shi ba? Duk abin da kake Allah na fushi da shi. Kuma kana iya mutuwa akan fushin Allah. Allah karka kashe mu akan daidai lokacin da kake fushi da mu. Face sai mun nemi gafarar ka, mun sa ka farin ciki, ka ɗauki rayuwar mu. Ka mutu kana cikin fushin Allah, a'udhu billahi. Allah ya kare mu. Haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Wa kullum muyassarun lima khuliqa la, dukkan mu gaba ɗaya kowanne mu yana hore, yana sauƙaƙe da abin da aka halicce shi dan ita. Wal a'malu bil khawatim, ayyuka duk suna tare da cikatawa, a me ka cika. Wasa'idu man sa'ida bi qada'illah, wato mai rabo wanda ya samu rabo da zantarwar Allah, hukuncin Allah. Washaqiyu, shi kuma shaqi marar rabo dan wuta, man shaqiya bi qada'illah, wanda ya shaqiyantu ya rasa wato zantarwan Allah ta'ala, ya taɓe da ita, Allah ya kare mu. Wa aslul qadari sirrullahi ta'ala, ita kuma asalin ƙaddara sirri ne na Allah maɗaukakin sarki, fi khalqihi, cikin halittansa sirri ne. Lam yattali ala dhalik malakun muqarrabun, Allah bai tsinka yadda wani mala'ika a kanta ba, ba wani wanda Allah ya sanar da shi cikin mala'iku muqarrabun, koda ya kai makusanci gun Allah, mala'ika makusancin Allah, Allah bai gaya masa ƙaddaransa ba. Wala nabiyyun mursalun, ko da wani annabi wanda aka turo shi, to ba wanda Allah ya sanar da shi ƙaddara, Allah ya ɓoye wannan gaibin shi ne. Wata'ammuku, wato zurfafawa a neman sai ka san ƙaddaran Allah, wan nazru fi zalika, da kuma bincike da leƙowa akan wannan, ka kallafa wa kanka wannan, dhari'atul khidlan, hanya ce na taɓewa, ba wanda ya san wannan, ka bar wa Allah kawai. Wa sullamul hirman, wato kwaranga ne da dakaɗale na haramun wanda an haramta maka. Wa darajatun tughyan, kuma matattakala ne na girman kai da ƙetar al'amarin Allah. Wal hadaru kullal hadar, malam yace gargaɗi, iyakacin gargaɗi ana maka min zalika akan wannan, ka kiyaye. Nazaran min zalika nazaran wa fikran, ta hanyar bincike ko ta tunani, babu ruwanka ka ce ka leƙo ƙaddaran Allah. Wa waswasatan, da kuma waswasi, hanya ce wannan, ka kiyaye. Fa inna Allah ta'ala, sabida Allah maɗaukakin sarki, tawa ilmal qadari an anamilihi, Allah ta'ala ya riga ya nannaɗe wato ilimin ƙaddara an anamihi, daga barin bayinsa, ba su sani ba, ya ɓoye musu. Wa nahahum an maramihi, Allah ya hana su zuwa su fuskance shi da kuma ƙoƙarin su riski wannan. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa fi kitabihi, a cikin littafin shi, la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayan Allah akan me yasa ya aikata kaza, wa hum yus'aluna, Allah shi yake tambayan mu. Faman sa'ala, wanda duk ya tambayi lima fa'ala, ko yana kaman tuhuma dan me yasa Allah ya aikata kaza, faqad radda hukmal kitabi, to haƙiƙa wannan kaman yayi raddi ne ma hukuncin littafin Allah. Wa man radda hukmal kitabi, wanda duk yayi raddi wa hukuncin Qur'ani, kana minal kafirin, ya kasance cikin arna. Allah ya kare mu. Wannan yana warware maganganun, ba sai an yi sharhi ba, haka ne ko? Na'am. A ci gaba malam yake cewa, me yake cewa? Fa hadha jumlatu man fa hadha jumlatu ma yahtaju ilayhi man huwa munawwarun qalbuhu min awliya illahi ta'ala, wa hiya darajatu rasikhina fil ilmi. Malam yace fa hadha jumlatun, Wannan suna nan gashi a jumlace maganganun nan da ya gabata. Ma yahtaju ilaihi man huwa munawwarun qalbuhu min awliya illahi ta'ala, shine abunda wato wanda Allah ya haskaka zuciyar shi, shine wanda munawwarun qalbuhu yake buƙata gare shi, min awliya illahi ta'ala, daga cikin waliyan Allah madaukakin sarki. Mu fa mun yadda akwai waliyai, wasu suna kore mana mu a matsayin mu na wanda muke intima jingina kanmu zuwa ga Ahlus sunna, to mun yadda da akwai waliyai, akwai waliyan Allah, annabawan wato sahabban manzo Allah waliyai ne. Abubakar waliyin Allah ne, Umar waliyin Allah ne, Aliyu waliyin Allah ne, Usman waliyin Allah ne, da sauransu dukkan waliyan Allah ne. Akwai wanda muke musu tsammanin walici a cikin zamaninmu yanzu, shine kaman ɗan Fodiyo, muna masa fatan waliyi ne cikin waliyan Allah. An fahimta? Yawwa, wane ne waliyi? Shine wanda yake son Allah, Allah yake son sa, ya yadda da Allah, Allah yadda da shi. An gane? Amma Allah ya san zuciyan ɗan adam, mu ba mu sani ba, sai dai tsammani, domin akwai alamu. Ɗan Fodiyo ya faɗi wasu abubuwa a nan ƙasan kuma sun faru, ya faɗi wani abubuwa a duniya da ta faru nan gaba kuma ta faru. Da haka waɗannan ana musu fatan waliyan Allah ne. Amma tabbas sabon manzo Allah waliyai ne, magabata akwai waliyai Allah a cikinsu, mun yadda. Walicin yanzu da ake naɗa wasu shine ba mu yadda ba. Ka zo ka tabbata wane waliyi ne dan dalilin ya tashi a iska, wane waliyi ne dan dalilin ya yi taka ruwa bai nitse ba, wane waliyi ne saboda ya kama ka ya kai ka Makka, yanzu kun je kun yi sallar azhar, ya sake kai ka ku je ku yi sallar la'asar. Tsafi ne, akwai tsafi a ciki, iskokai ne. Ko ka ce ga mutum a cikin gida ga kuma shi a waje, yana shi kaɗansa, to ku tutture ne shi, faskara shi aka yi aka aje rabi a cikin gida ko kuma rabi a waje, tsafi ne. Ka ji an ce yana ganawa da mutane, in ka shiga ciki to mata ne suke ganawa da shi a ciki, a waje kuma maza suna nan, kuma gashi a wajen gashi a ciki, to ɗayan shi ne, ɗayan jinnu ne. Yawwa, ko ba haka ba ne? Ɗayan aljani ne, ɗayan kuma mutum ne. Mun ba a mana wannan dodorin ba. In kuma haka ne, ya kai darajar manzon Allah? Ka taba jin an ce ga annabi a cikin ɗaki ga kuma annabi a waje? An taba samun haka? Annabi in yana nan to ba za ka same shi a ko'ina ba sai a nan ɗin. In yana gida ba za ka same shi a ko'ina ba sai a gidan. Ba a taba jin annabi yana cikin ɗaki kuma yana waje, an zo ganawa da shi, annabi yana nan, annabi yana can, ba a taba ba. To ya da a yi wani bai kai annabi ba a same shi a haka? Ai in ka ba mu wani wannan matsayin, ka ba shi matsayin wa? Annabi. Ka ba shi matsayin da ya fi na annabi. In ka ji wani ya ce maka ya taka ruwa bai nutse ba, to annabi ya taka ya nutse, ya fi annabi kenan? In ka ji wani ya ce maka iska tana ɗiban shi yanzu, to ya fi annabi kenan? Ko ya kai matsayin annabi? Ƙarya ne duka. Kar ka je ka naɗa wasu ƙatti ka ba su matsayi, ko ka je ka naɗa wasu malamai ka ba su matsayi. Ka bar kowa a matsayinsa, ka bar Allah ya fi kowa ba kamansa. Annabawan Allah suna da daraja babu kamansu, ba su kai kuma Allah ba. Mala'iku suna da darajarsu, ba su a matsayinsu. Kar ba ka ɗauko matsayin annabawa ka gwamata da na Allah. Kar ka ɗauko matsayin Allah ka ɗaura wa annabi ko ka ɗaura wa mala'ika, balle ka ɗaura ma shehunanka ko waliyanka. Ba wanda ya isa da wannan. Duk wanda ya yi wannan kuma, tilka idan qismatun dhiza, kuma ya zama kafiri. An fahimta? Yawwa. Ina ne za mu tashi?
Kamar yadda
Yace fa hadhihi fa hadha jumlatun yahtaju ilayhi man huwa munawwarun qalbuhu min awliya illahi ta'ala. Mun fassara wajen ko? Wannan jumlace ne maganan nan wanda duk Allah wanda Allah ya haskaka zuciyar shi to yana buƙatar irin wannan cikin waliyan Allah ta'ala, maganganun da muka ambata a baya.
Sai mu tashi wahiya darajatul rasikhina, wannan ita ce mataki na arrasikhina fil ilmi, waɗanda suke kafuwa akan ilimi, kafaffu akan ilimi dakka. Li'annal ilma ilmani, malam ya ce saboda shi ilimi kashi biyu ne, ilmun fil khalqi mawjudun, akwai ilimin da a cikin halitta samamme ne, akwai abin da mu muna samun sa cikin ilimi, Allah ya ba mu shi a zube, ba haka ba ne? Ilimin da muke samu duba wannan mawjudun ba ne. Wa ilmun fil khalqi mafqudun, akwai ilimin da a cikin halitta ba za ka taɓa samun su ba. Ku tsaya ku ji, ilimi mawjudun, ilimin da ba na gaibi ba, wannan mawjudun ne, samamme ne. Ilimi kuma mafqudun shine ilimin gaibin Allah, ka isa ka samu shi. Aljanna gaibi ne, gaya min anguwan da ka je ka ga aljanna. Wuta gaibi ce, gaya min inda ka je ka samu ta. Akwai anguwan? In akwai anguwan, gaya mana anguwan. To sai ka faɗa. To kaga ilimi ne mene? Mafqudun. Mawjudun shi kuma akwai samamme wanda in ka je da ka samu. To kenan ilimi guda biyu ne, akwai ilimin da Allah ya ba mu, akwai ilimin da kuma Allah bai ba mu ba, ya keɓance kanshi da shi, shi kaɗansa ne. Don ka je neman ilimin abin da aka hana ka neman ilimi, ka ɓata, ka kafurta. Kun gane wannan? Yanzu ilimin ganin Allah kana da shi? Samamme ne? Oh, to ga min yadda ake zuwa aje ga Allah. Wani anguwa ne? A sama ne ko a ƙasa, a kudu ko a arewa, a gabar ko ka je ka gaya mana. Kai suka nemo? Kaga neman ilimin wannan an hana ka. Akwai ilimi kuma wanda maujudun, wanda samamme ne, wanda muna nan muna samu. Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila, ba abin da aka baku na ilimi sai kankani. To ka tsaya iya abin da aka ce ka nemi ilimin sa. Amma neman ilimin abin da baka da ilimin sa ba a baka ba, to baka isa ba. Yanzu ka isa ka Allah ya kare mu. Lokacin kafirci yana ta yawaita, yana ta yawaita, Allah ya tsare mu. Baka isa ka ce garan da mutum zai mutu ba. Wasu ya je su wai a musu bincike yaushe za su mutu.
Ai malam, wannan binciken da ake
Kai shiru, kai shiru, kafirci ne. Allah ya sauka.
Wani ne gwara, wani ne ya gwara boka.
Ai malam, wani ne ya kira ya ce duk abin da kake so zan bincika maka, ka faɗe shi ne kawai Allah. Ya ce to ba komai, ya ce to ka shirya, ya ce ya shirya, ya ce to faɗa mun me damuwar ka, ya ce to, ya ce waya ne ya saya, da ya sayi waya da sabuwa da tsohuwa. To yanzu gashi tunda dai shi malami ne komai yana bincika, to ya manta passport guda huɗu ne, to ya manta guda biyu, yanzu ya bincika masa guda biyu ya sa huɗu.
Yawwa.
Sai ya ce ai wannan shi ba zai yi ba.
Ya ce kai ka taɓa jin da aka ce a nemo ilimin, aka taɓa yin da aka ce akwai ilimin da za a nemo maka passport. Ya ce wannan
Shi yanzu passport biyu ne yake so a gaya masa ya sa huɗu.
Alin suna yana mai wannan tambaya ya kuri.
Wato
Da ya ce masa da iskan banza da iskan wani kai sha.
shi wanda ya kiran wani.
Kira wai ahli suna ne wanda ya kira.
To kuna ji? Wato abin da yasa nake dan kawo da kai akan ilimin, ban san magana akan shi. Ilimi ne na hisab, na iya shi. In ka shiga ilimin ko ka saurari ilimin baka san kansa ba, wallahi zaka kafirce. Ilimi ne wanda muguwar ilimi ce, ka'in da na'in. Haka muka je muka dinga zuwa wajen wani da littafin ƙonawa muka yi. Za ka je ka yi ta ɓata lokacinka, ka yi ta fama, ka yi ta fama, har sai da ya kai ga ana hana ni ina tafiya ma jeji, a can nake practicing ɗin shi. Wani zane-zane a ƙasa na wani bincike na wani abin nan da sauransu, wallahi hisab ne. Har yanzu akwai wanda ake koya musu, buruji ne. An fahimta? Aiki ake da tauraro. Ba Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun ba. Asalin a jahiliya akwai wannan. Da gaske zaka zo ka faɗi wani abu, in ka faɗi wani abu wallahi sai su gaya maka shi kuma.
Yasa ban san magana akan abu. In ka faɗin ka ce da ka yi bayani, yanzu wani imanin sai ya taɓu. Yasa ba na son taɓawa, saboda bai san komai akai ba. An fahimta? Aiki ne ake yi da rafanu. Akwai wani yayana da aka bashi wani wuridi daga irin wannan, wallahi da ya je ya zauna ya kama wannan wuridin da daddare ya fara wani abu, Allah ya kiyaye, nace wallahi da ka ci gaba da ka haukace, dan ba za ka iya juriya ba. Kun gane? Harka ce mummuna, harka ce mummuna. Masu rashin imani an tafi da su a wannan wajen. Yanzu kaga wannan da aka ce masa me rakamin abin ko ya gagara, bai kware ba ne.
Gaskiya bai kware ba.
Mu wanda yake koya mana in shi ne ya faɗa maka. Kun gane? Sai ya faɗa. Wannan harkan harka ce ta kafurci.
Ai aljanu ne.
Yanzu kaga wato maganganu akan wannan, ku tashi ku yi karatu ku san me abin da yake tafiya. Ina ba ku misali da wani tambaya da Malam Misbahu ne yayi a nan ne wani lokaci. A Sirajo ne. Wato harka ne na jinnu, take yanzu nan za je su yi maka wannan binciken su zo su gaya maka, kuma sai ka ji abin nan. Wani harka ce tasu, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, in kayi kaza kuma za su je. Su sun sa ka aikin banza ne. Kafin ka ce nan nan, in ka kira waya yanzu nan jinnu zai bi wannan network din sai ya same ka, kuma ya bincike ka, sai ya yi bayani har ta abincin da ka ci sai ya gaya masa. Kuma yanzu ka je yana gaya maka ka ci abinci nau'i kaza kaza, kana zaune a waje kaza, kana kaza, kana kaza, ya faɗa maka anguwan, ya gaya maka abokan da kake harka da su, ya gaya maka kuma sana'arka da abin da ka yi wannan lokacin. Aljani ne. Network kansa aljinnu ne. Network, kun san hatif? Hatif shine maganan aljanu. Daga nan sai ya kira jinnu daga inda duk yake a faɗin duniya, da iska suke aiki. Yasa da ayi ruki ana son a kashe iska, suna aiki da shi. Ai daga nan aka kirkiro handset. Hatif ai ba wani abu ba ne, maganan aljanu ne. Ya gaya maka komai da komai, wannan jinnu ne. Ya tafi da hankalinka. Yanzu tambayan da wani ya yi mun a nan, ya ce kansu ya ruɗe. Da su taso, Sirajo ya yi mun wannan tambayar. Da su taso, kun tuna Alhaji Sirajo wani lokaci da ya tambaya nan, ya ce da su taso ne daga Kano, sai wani ya ɗaga waya ya kira, sai ya tambaya ga motoci guda biyu duk Bauchi za su taho, wacce ce motan da dan shiga, wanne ne ba za ta taho lafiya, wacce ce ba za ta taho lafiya ba? Sai ce to tsaya dan maka bayani. Take sai ya bincike, sai ya ce masa za ka shiga moto mai kala kaza, mai nau'i kaza, ɗayan babba ɗayan ƙarama, ga ka kana tsaye waje kaza kaza, duk komai hoton wajen sai da aka bashi labari.
Aljanu ya gaya masa.
Sai ya ce to ka shiga ƙaraman, babban da ta yi accident a daidai waje kaza. Ba ya gaya masa ba, kuma duk abin da ya faɗin haka ya faru. To kai ne in an maka nan sai ka ce yaya? To he ne na fayyace masa, na ce masa da ke mu mun san sharrin, mun san kan abu. Buɗan baki na sai na gaya masa, nake cewa a nan ka sani, na farko wanda ya buga wannan wayan, asali motar da ta zo lafiya kalau, dukkan su za su zo lafiya kalau. Wanda ya yi wannan wayan shi ya sabbaba wannan sanadiyan accident ɗin.
An sake shigar da shi jeji.
Ya kira su, inda bai kira aljannun, bai kira bokan nan ba, ba abin da zai faru. To da ya kira bokan, bokan kuma ya tura aljanu suka masa wannan binciken. Yanda suka yi masa binciken suka gaya masa, shine ya kira wannan ɗin ya gaya masa. Kuma suka zo suka tsaya akan hanya aljannun daidai wannan wajen suka kifar da mota don su gaskata maganansu. Don haka ya sai da su ne kuma sun sha jini su wa'annan mutanen. Su kuma wa'annan motan ta zo ta wuce. Ba din yayi wannan wayan ba, wannan motan da ta zo ta wuce lafiya kalau. Da haka ya sai da su ne, shi ya ja musu accident ɗin.
Boka ya faɗa ma da ya cancanta a kashe su ne.
Su ne bokaye, su suke abin nan ɗin.
Ga su suka haddasa suna abu.
Yanzu wannan mutumin in ba ya zo ya saurare mu muka karantar da shi ba, har abada babu Allah, wannan bokan shine Allah. Ya karyata Allah.
Malam, ni akwai wanda na sani ya ce wallahi duk abin da zai sai ya je an duba masa.
Haka ne.
Ya riga shi
Ko mene sai ya je an duba masa.
Duk abin da wasu dace sai sun ji an duba musu.
Shi yanzu ko yanzu dai misali zai sai wannan hulan sai an duba masa, yanzu zai kira waya sai an duba masa. Duk abin da zai sai an duba masa.
Suna nan.
Bai da Allah ba.
Yanzu 'yan siyasa, in ka riƙa a siyasa, da a iya gaya maka kai da ka ci zaɓe. To ba komai ba ne, kuma sai ga ka ci ɗin. Abin da ake yi jinnu ne, group group ne. Akwai group masu ƙarfi, akwai group wasu kala kala. To in ka je wannan ya je wancan aljanin, wajen wancan group ɗin bokan, wancan ma ya je wancan. Idan ka je wajen group masu ƙarfi suka fi ƙarfin kowa, to wannan group ɗin in suka tabbatar maka dakacin kuma sai ka ci. Ka san me zai faru? Su da su je su kwaso ballot paper ɗin su loda maka, su kori duk wani group ɗin aljannu. Masu ƙirgawa dole su ƙirga kuma a samu kai kaci. Ko kun fahimci wannan bayanin? In baka san sirrin ba mu mu gaya maka. Yanzu in aka yi zaɓen nan ya ci, duk duniya babu Allah, wannan bokan shine Allah. Duk sallar da ku yi da aikin banza kuke, duk azumin da ku yi Allah aikin banza ne, babu Allah. Wannan shine Allahnsa, ya kuma imani da shi. Me ya kun fahimta? Aljannu ne da a tura su je su kwaso ballot paper ɗin cin a zo a zuba, kuma dole in allo da a ƙirga ta, ga ta abin da aka ƙirga ɗin haka ne, kana so ko baka so haka za a ƙirga ta. Na fata kuna fahimta. Hanyar matsafa yana nan da yawa. Ana iya zuwa a je a binciko maka ranan da wani zai mutu. In suka ce rana kaza da ka mutu, wani gobe zai mutu, wallahi da zo su kashe ka. Dan a gaskata wancan.
Dama ya yarda da maganar su.
Wani dai arziki sai je su yi.
An bai da maganar
Kun fahimta?
su dama duk wanda ya da wannan ya Allah ya baka abu.
Mutanen da suke zuwa su je su toshe kwakwalwanka ma, suke zuwa su je su murɗa maka, su yi deleting kwakwalwanka, jinnu. Mutanen da je su yi maka wannan, su yi maka wannan ba. Manzo Allah fa ya ce inna shaytana yajri min ibni adam majrad dami. Shaytan fa yana yawo a jikin dan adam yadda jinin sa yake bugawa. Jinnu ya zo ya buye maka a jiki. Ba yana yi ba? Ya zo ya tsarka ya taru, ya zo nan ya taru, ya zo nan ya taru, ya zo nan ya taru, duk baya yi. To su halitta ne wanda daban da irin halittanka. Wane da a kore shi a wajen aiki sai a kore shi. Akwai binciken da ake yi na wani boka ya ce masa, ya lamunce masa, ya ce wallahi ba za a same ka da laifi ba, komai sai an same ka da kyawu, duk laifin da kai sai ka haye. To fayil ɗin da a je a sato, a zo a gyara masa, a yi masa rubutu, a yi masa komai da komai, a cire komai da komai, duk binciken ka sai ka zo ka same ta da kyau. Su suke zuwa su sace fayil, su suke zuwa su je su yi abin da duk suka so. Akwai wanda yake, barin gaya maka wani abu guda, yana cikin ofis ne, yana neman abu a cikin tsakan fayil ake nema guda, an neme ta sama da ƙasa, an rasa inda za a yi. Sai ya ɗaga waya kawai ya ce to malam da Allah ga abu kaza muna ta neman ta, ya ba da kwatancen fayil ɗin yana neman ta. Sai ya ce to kana neman ta? Ya ce to kashe wayanka. Wallahi ce sake kiran ka, ya ce to ka duba cikin wajen da kake, shiga ɓarya na kaza, tsaya ka hangi ɓangaren arewa, je ka ƙarshen kanta, tsaya a wannan wajen, ƙirga daga kanta kaza, fayil guda kaza, to na kazan shine zaro kawai. Jinnu ne je leƙa ya ƙirga ya gaya masa, kuma sai a kira a faɗa maka. Yanzu irin wayannan duk sun manta, sun yadda babu Allah.
Ai ilimi ne kawai zai fitar da mutum.
Ilimi ne yake fidda mutum
Wallahi in mutum ba in mutum jahili ba abin da ya sa ya
Malam, shi wanda na sanin fa wanda ya taɓa gaya mana hakan fa muna tare da shi. Sai ta kira shi tana masa godiya.
sosai. Alhaji
Ashe bidiyo ne ta na tsare shi da ta yi na tsare shi sai yayin da suka gani. Da suka gani sai suka kira babansu akan ya zo. Sai ta rasa yadda za ta yi. Sai Sai ta kira shi ta ga masa, ya ce akwai wanda zai haɗa ta da shi. Ya ga mata sunan ta, ya ce wallahi yanzu yanzu za ku mutu abin. Aka haɗa ta da shi. Wallahi baban su ya zo, an zo an taru a kanta ana magana. Kawai sai baban ya ce to shi an gwada masa mai taimaka. Wane ya buɗe wayan shi babu, wane ya buɗe wayan shi babu, ina na wayanka, ina na wayanka. Shi kenan baban ya zazzage sai ce sun bata yarinyar suna.
Wannan duk aiki ne.
Tana godiya. Wala muna tare da shi.
Duk
Ai shi yanzu duk abin da bai yi sai kawai ya ji an nuna masa.
Kaga an yi deleting.
Duk aljanu sun
Aljanu ne za su zo su goge.
Ya bar Allah.
Su ne.
Wallahi har dukkan babu abu.
Mu kan da muka jima muna ruƙiya mun sassan wannan. Ka tuna mun ai malam fi'e bai nan ko? Mun tafi wani gida ruƙiya. Duk sun yi wannan. Sukan je an kunna karatu su kashe. A sake kunnawa su kashe. Sai su je su yi deleting ɗin ma abin da ake kunna a wayan. Ka nema ka rasa. Duk akan yi wannan. Wallahi in mutum zai riƙe Allah ya riƙe Allah. In mutum zai nemi ilimin addini ya nemi ilimin addini.
Sarki Allah duka wuta.
In ka riƙe Allah ka huta. Duk waɗannan abubuwan da kake kallo ɗin yana alaƙa da makircin aljannu.
Kuma yana tasiri ga jahilci.
Yana tasiri akan jahilcin mutum. Mutumin da yake wannan wallahi ba za ka taɓa ce masa Allah bai kai ka je kai ta sallanka.
Kuma wallahi mai ilimi zai taɓa da
Sosai. Mai ilimi ba zai yarda da wannan ba. To shi yasa kullum abin da muke mutane shine ku riƙe Allahnku, ku mai da al'amari gun Allahnku, ku kuma ji tsoron Allah, ku nemi ilimi. Shine babban aiki. In ba haka ba wallahi kana ji kana gani da ka zama kafiri. Yanzu da yawan wasu ai sun yi asarar imaninsu, sun mutu kafirai. Babu zuwa karatu. To nan ne za mu tsaya ko? Ya goce ne? Yawa, nan ne za mu tsaya, sai ku yi mana alama. Wani sati in mun zo sai mu tashi a inda muka tsaya ɗin, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. An gane? Yawa, da Allah a yi alama. Wani sati mun zo sai mu tashi a wajen da muka tsaya. Allah ya mana albarka, Allah ya taimake mu, Allah ya sa abin da muka karanta daidai ya amfane mu. Akwai baban Naziru, muna miƙa ta'aziyya jama'a. Jama'a ku saurara. Malam Musa, mai farin mai raba fiyota, dakata, dakata. Ku saurara. Akwai baban Naziru muka ce ya rasu. Allah ya ji kansa. Yawa, kuma mun yi da mu je musu ta'aziyya. Baban Naziru wani mai gyaran famfo, ɗazu muka yi sallan babansa a nan. Allah ya yafe mishi. Shine. Insha Allah. Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina Mamadu?